Mafi walƙi, ba albarqu sadi'u ba, asda sigatu tafdil, ba abin da ifi shi haske, ba a yi ba ko ba za a yi ba. Shi yasa Hassanu yake cewa ma faqadal maduna misla Muhammadin wala misluhu hatta alqiyamati fuqadu. Mutanen farko ba su taɓa rasa wani mutum kamar Annabi alaihi, kuma nan gaba ba za a rasa wani kamar sa ba. Shine akal ajazal ayyamu ijadu misli, ayyamu ijadu misli, samar da irinsa ya fi ƙarfin zamani. To shine ma al-asda, mafi haske.
To daga cikin masu tsara Annabi alaihi salatu wassalam akwai Sa'ad ibn Mu'az radiyallahu anhu, shine wanda ya tsara Annabi alaihi salam a ranar Badar. Rumfar da aka yi wa Annabi alaihi salam, Sa'ad dan Mu'az shi ya zo gurin ya tsaya, shugaban kabilar Ausu, shine wanda ya rasu. Annabi alaihi salam ya ce ihtazza li mautihi arshur rahman. Da irinsu sai da al'arshi duk abin da aka sani na halittar da Allah yi, wanda ɗan adam ya sani a labari, to ba wanda ya kai girman al'arshi. Inda za ka ɗauki duniyan nan gabaki ɗayanta da samman nan ka tsaka su a kan kursiyu, kamar ka ɗauki zobe ne ka aje a filin jirgin sama, ba wanda zai san da shi duk samman. To shi kuma kursiyi da za ka je ka ɗauke shi ka saka shi al'arshi, kamar ka ɗauki zobe ka aje a filin jirgin sama. Amma da Sa'ad dan Mu'azu irinsu sai da al'arshi kamar zai karye gir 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 gir, saboda shi kaɗai da imani ya samu nauyin da Allah ne kaɗai ya sani. Sun yi imani sun samu albarka wurin Annabi alaihi salatu wasallam. To shine mai gadin Annabi sun a ranar Badar. Sannan sai na Abubakar radiyallahu anhu shi ma haka a Badar ɗin da shi da Sa'ad dan Mu'azu su ne suka tsaya suke gadin Annabi alaihi a cikin rumfar da aka yi masa. Akwai Zakwan ibn Abd Qais, akwai Muhammad dan Masalamata, su kuma a Uhudu su ne suka yi gadin Annabi alaihi salatu wassalam. Az-Zubair ibn al-Awwami kuma ranar Khandaq, lokacin da aka yi yaƙin gwalalo aka kewaye Madina, shine yaƙin da musulmi su taɓa shiga musifa irin sa ba. Annabi alaihi sai da aka ɗauke shi daga gida, sai da aka kai shi Kafu Bani Haram, wani kogo ne, muna jin bara waccan wannan sai da muka je kogon, yana nan a Banu Haram akan dutsen Sal'u. Gida ba za ta zaune ba, dole aka ɗauko Annabi daga gidansa aka da shi nan, a nan aka tsare aka ɓoye, su kuma suka fita, ake tsaye ana ruwan kibiya. Kafiran sun kasa haurowa ko kaka suka ƙoƙari su kuma ruwan kibiya, amma fa mutum ya ga inuwarsa sai ya firgita saboda tashin hankali da tsoro da suke ciki. To Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu shine wanda yake tsaron Annabi alaihi salam a wannan gurin. Akwai Abbadi ibn Bashir, akwai Sa'd ibn Abi Waqas, akwai Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhum, su kuma su ne suka yi tsaron Annabi alaihi salam a ranar Khaybara. Akwai kuma Bilal radiyallahu anhu, shi kuma lokacin da aka je wata nahiya da yake kiranta Wadil Qura, shi kuma shine ya dinga gadin Annabi alaihi salam. Amma lokacin da wallahu ya asmuka minan nasi ta sauka, sai Annabi sai ce shikenan ba wanda zai sake gadin sa, dan masu gadi sai aka janye su. To wannan ita ce ta sa masu hankali har a yanzu ba su musulunta ba suna shaidawa Annabi alaihi salamu cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne, domin mutum baya wa kansa ƙarya. Ina fatan ku fahimce ni a nan, mutum ba zai wa kansa ƙarya ba. Idan da mutum zai zo ya yaudari waɗansu suna bin sa, in abu ya shafe shi to in ba gaskiya ba ne ba zai yadda ba. Amma Annabi sun ana tsaransa dare da rana, da wannan ayar ta sauka sai ce kowa ya tafi. Inda bai yadda ba abin gaskiya ne da ba zai bari ba, sai a dinga karanta aya amma ce ku zauna. Saboda yayi imani da abin da Allah ya faɗa masa ba wasa ba ne, sai sallama kowa. Duk inda ka gidan Annabi ba kowa. Shine wata mace ta zo ya fita ya ganta tsoho tsoho haka, ta je wajen makabarta tana turusa kuka. Sai ce me ya same ta? Aka ce ɗanta ne ya mutu. Sai bai Allah ki yi haƙuri ma ki nemi lada gurin Allah. Sai ta ɗaga kai ta ce wai ya kiyaye ta da tsawa, sai ya gaba. Sai bayan ya gaban suka raba kasu, kin san kowa yayi wannan kika yi masa maganan nan? Sai ce a ce ai manzon Allah ne sallama. Sai ta ɗora hannu aka na shiga uku. Sai ta taho gida, sai bata tadda kowa a ƙofar gidan ba mai gadi, kawai sai bunka kai ta shiga. Ta ce ya Rasulullah ka yafe ni. Sai ce asabru inda sadamatul ula, Ai haƙuri yayin kirmewa musifa ta farko, a yanda zan mai da martani lokacin da kika yi ne, haƙuri a nan ake yin sa, ai na riga na yi dama. Ya ce ai ban siya baki kaɗai ce dama ta ce inda kai ne abin da ya same ne ya same ka, ai kai ma haka za ka yi. Sai ce ƙyale ta. Sai ta zo ta ce ai ba komai ba ne, a saboda inda sadamatul ula. To ba a tsare shi alaihi salatu wasallam tun daga wannan.